Bismillahirrahmanirrahim. Adnan na Adina, kashi na biyu. Da misalin ƙarfe 4:15 na yamma, Adnan, Amir da Ayan suna tafiya za su family farm house ɗinsu don babu nisa da gidan nasu. Adnan ya bala'in son gurin da kuma yana son shukoki da dama. Sun zo daidai gunda incident ɗin jiya inda ya faru. Adnan ya hau rarraba idanunsa inda zai ga wannan bloody bitch ɗin. Sunan da ya saka ma Adina kenan. Ya ci mata mutunci shi ma. Adina kuwa, ta ɓangaren Adina kuwa, suna lunch da misalin ƙarfe 2:30. Ta ɗauki spoon kenan da wani bala'in yunwa ma take ji lokacin. Ta ɗiba abincin kuma ta kai baki. Afiya ta ce, "Ina ring naki?" Ido ta zaro waje ta ware tare kuma da mai da kallonta kan yatsanta. Me za ta gani kuma? Babu azurfanta. Mazurai ta fara don bata taɓa cire shi a hannunta ba ko da wasa. Afiya ce ta katse mata tunanin da cewa, "Ba mamma ta hana ki cirewa ba?" Ta ce, "Didi, wallahi." Sai kuma ta yi shiru tana kuma tunani. Afiya ta ce, "A ina kika ajiye?" Cikin damuwa ta ce, "I can't remember, sis." Cikin kuma kiɗima Afiya ɗin ta ce, "What? Gwanda dai ki tashi ki duba tun ma kan mamma ɗin ta gani ta sani." Gyaɗa kai ta yi tare da kuma miƙewa ta ce, "To, but Didi, sis, can you help me please?" Afiya ta ce, "Okay." Duk inda suka san za su gani sun duba, ba su samu ba har suka gaji. Adina riƙe da ƙugu ta yi cikin tashin hankali ta ce, "What will I do now, Didi?" Afiya ce ta harare ta ta ce, "Ai dai ke ce dai da wannan uban shirman naki, kila abun neman tsokanar naki ne kika yarda shi." Adina ta ce, "Eh fa Didi, shikenan kawai." Afiya ta ja dogon tsaki ta ce, "Wallahi baki da seti ko kaɗan, Adina. Bare ma kuma bari don't not worry about it, just keep staring at me. Kar mu je kuma mu dubo shi har mu je mu dibo." Shuro baki Adina ɗin ta riƙe cikin ta ce, "Didi, well, I'm hungry." Ta ce, "Ke kika sani, na fasa mata ya ki dubawa. Idan mamma ɗin ta sani ba ruwana." Tare da zama. Adina kuwa tunowa ta yi da dukan da mamma ɗin, da sauri kuma ta ce, "To, sorry, dan Allah mu je ɗin." A tare suka fice ba tare da sanin mamma ɗin ba. Dubawa suka fara yi tun daga hanyar har zuwa Islamiyya su basu gani ba. Ni kuma na ce banda shirman abu, tun jiya fa ina za su gan shi? A dawowa ne suka bi inda Adina ɗin ta bi. A dawowa kuma suna rarraba idanu a ƙasa. Adnan, ta ɓangaren Adnan kuwa, sun iso wasu take tunowa da komai, ransa kuma ya daɗa ɓaci. Amir da Ayan suka yi gaba suka juyo. Ayan ya ce, "Lafiya Adnan, ya ka tsaya a nan?" Bai ce komai bai sa kafa zai taka, ya ga kuma abu na shana a ƙasa. Ware ido ya sake yi, ring ne ya gani, azurfa ce mai shegen kyau da sheƙi, sai ɗaukar ido yake yi. Dukawa ya sa hannunsa ya ɗauka. Ɗaga hannunsa ya duba da mamaki kuma da ba makawa iri ɗaya ne sak da na size ne kawai ya bambanta. Daidai lokacin da Adina ɗin suka shawo kwanan kenan, karab idanunta suka sauka akan ring nata. Kan abun kan uban can shine Adina ta furta tana kuma duban Adnan. Za ta je gaban shi, Afiya ta yi saurin riko ta ce, "Adina, don't be mad." Tsinta fa yayi. Fisge hannunta ta je gaban shi. Yar guntuwa a gaban shi. Dago kansa ya dube ta, ba shakka ita ce. Cikin ɓacin rai ya ce, "You again, bloody bitch." Kut ta furta cikin masifa ta ce, "Ni ce bloody bitch?" Bai taɓa tsammanin ta gane me yake ficewa ba. A tunanin shi ma a ƙasan nan bai ga wadda yake jin Hindi ba, musamman ma cikin ƙauyen nan da kuma Fulani suke ciki. Cikin masifa ta ce, "Ɓarawo kawai, oya oya, ba ni ring ɗina, it means a lot to me." Dubanta ya cikin ɓacin rai har ma idanunsa sun yi ja, ya nuna kan shi ya ce, "Ni ne ɓarawo?" Ta ce, "Kai." Daga hannunsa ya zai sharara mata mari, Amir ya yi saurin riƙe shi ya ce, "Calm down, bros, she's just a small girl, kar ka biye mata mana." Lokacin Afiya ta ƙaraso ne riƙe hannun Adina ɗin take yi tana kuma fisgewa. Afiya ta dubi Adnan ta ce, "Don Allah bawan Allah, ka yi haƙuri, she is somehow mentally ill." Ta dubi Afiya ɗin cikin sauri ta ce, "Lafiyar ta ƙalau, wararas nike." Ta maida kallonta kan kuma Adnan ɗin ta ce, "Oya, Ta nuna ring ɗin hannun Adnan ɗin ta ce, "Bani, it is mine, sai ka bani kayana ko?" It is meant a lot to me shine abin da Adnan ya tuna. Take ya ji bacin ransa ya tafi. Dan guntun murmushin gefe ya ɗaga ring ɗin sama ya ce, "Yours." Ɗaga kai ta yi cikin isa ta ce, "Yes." Ya ce, "Ba zan bayar ba." Da sauri ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "You heard me right. Not till now." Duban hadarin kaji ta mashi ta ce, "You must give it to me." Ba da ok, sai kun yi haƙuri Allah, saboda dai hadda Indiyanci ake ta zabgawa. Son of pim ta take ji a kuma ya kuma falle ta da wani irin mari mai kyau. Ya nuna ta da yatsa har wuyansa na rawa kuma muryarsa tana rawa ya ce, "How dare you, you fucker." Ya ɗaga ring ɗin sama ya murɗa kamar zai kuma karya ya ce, "Babu abu mai wahala bane ba, yanzu nan in karya ki yi mani ki yi wani magana kuma ki gani, you bastard." Adina cewa da idanunta ta waro idanuwanta a waje ta yi tana kuma mazurai, lalle wannan ba kan wallasa ba ne. Tunawa ta da lokacin da Anti Asiya, Sister Fafa ɗinta, ta kawo masu tsarabar shi daga Saudiya, ta ce, "Na san ke kam Adina kwana 2 zaki yi zai bata, but ki kula da shi, ki ba wa kowa kunyar cewa kin yi hankali, kuma in kuma kika batar ba ke ba zuwa university, balle kuma ki zama lauya, kina ji na?" Ita kuwa Adina idan akwai abin da take so a rayuwarta shine ta zama cikakkiyar barista. Ta ce, "I promise, zan kula da shi." Wannan kuma dalilin ne sanya bata taba cire shi da garaje, ba taba cire shi ba. Gashi dan banzan nan zai karya dokanta, zai karya mata dokan da ta ɗauka a ranta. Shiru ta da bakinta, ta kasa kuma ciya komai. Adnan kuwa a ransa ya ce, lalle this ring means a lot to her, tunda ta karaya. Murmushin gefe, he will use this against her. Dubanta ya yi a wulakance ya ce, "I will give you back, but on one condition." Dagowa ta da sauri ta dube shi. Ya ci gaba, "You will kneel in front of me by holding your hands and kuma say sorry, sorry, got it?" Duka idanu suka zuba mishi suna kallon shi. Adina kam cewa ta yi, "Never." Ya ce, "Kam, that is fine, that is fine." Tare da tura ring ɗin cikin aljihunsa ya ce, "Abi, I shall leave now. When you made up your mind." Ya nuna farm house ɗin nasu ɗinsu da hannu ya ce, "You shall meet me there." Ya juya zai tafi. Daga ta da ta ga babu sarki sai Allah, kuma da gaske yake yi. Cikin sauri ta ce, da cikin sauri ne ta ce, "But I think it." Ya dube ta cikin gadara ya ce, "It mean me. How long will it be?" Ta ce, "It will take about 3 hours." Ya ce, "That is nice of you." Ya maida duban nasa ga Amir da Ayan da suka saki bakinsu da kuma hanci da ido suna kallon drama kamar a sinima. Ya ce, "Shall we?" A tare suka yi gaba suka bar su tsaye a gun. Adina ta maida dubanta ga Afiya da ta cika tefam da ta mata magana ta juya ta yi wucewarta tana ta didi didi, amma bata ko kula ta ba. Adnan Ahmad Attahir shine cikakken sunansa. Alhaji Attahir ɗan asalin garin Komo ne, gabaki ɗaya ba mai arziki ne sosai ga wadatar zuci. Ba mai arziki ba ne sosai, amma yana da wadatar zuci, kirki da son mutane. Matarsa ɗaya Hajiya Amina, 'yar aminin mahaifinsa, wayayya ce sosai, ta yi makarantar boko kamar mijinta. Alhaji Attahir yana safaran dabbobi zuwa ƙasashe da dama kuma shi yasa ya fice. ‘Ya'yansu uku, biyu maza ɗaya mace. Ahmad shine farko, bayan shekara 5 aka haifi Aminu, bayan shekara 3 kuma aka haifi Alawiya. Tun a lokacin da Ahmad yake ƙarami, Allah ya ɗaura masa son 'yar 'ya'yan yayan mahaifinsa Aisha. Ita kuwa ta ƙi jininsa, ba ta mata ma ƙaunarsa ko kaɗan har kawo girman nasu kuwa. Lokacin yana shirin tafiya ƙasar India karatu a Indira Gandhi University Mysore da ke cikin Rewari. Iyayi kuma sun sa iyayensa ne sun sa baki a cikin magana, a nan kuma suka yanke shawarar yana dawowa za su musu aure. Bayan tafiyarsa ya haɗu ne da wata ƙawa mai suna Azin, sun shaƙu sosai da ita. Mahaifinta musulmi ne, mahaifiyarta kuwa Hindu ce. Ya ɗauke ta a matsayin aminiya, ita kuwa shakuwar tasu ta sa tana ganin kamar son shi ma take yi, har ma har bata san bata son ganin shi da kowace mace. Lokacin da Ahmad ya zo hutu, har gida Aisha ta je ya same shi.
Ta tsuga mashi rashin mutunci kai in ya cika ɗan halak ya ce ya fasa aurenta, ita tana da wanda take so. Tsananin son da yake yi mata ya sanya ya je samu ummarsa ya faɗa mata ya fasa auren. Ita kuwa ce ba ta san wannan maganar ba. Ya je ya samu babban nashi, shi ma ya ce ba za a mai da su ƙananun mutane ba. Haka har ya koma yana bin su kuma sun ƙi, har babban nashi ma ya fushi da shi. Ba dan ya so ba ya ji jikinsa a sanyaye ya koma makaranta. Bayan komawarsa ne ya shiga wani hali matuƙa. Ganin haka Azin ta tambaye shi, bai ɓoye mata komai ba ya faɗa mata. Ta tausaya mashi a nan kuma ta yi mashi confessing son shi ta da take yi. Da farko ya ƙi amincewa ne, tana ta takura mishi, sai ya yanke shawarar gwara ma ya aure ta, ko in ya koma da Azim Najeriya za su yarda su aura wa Aisha wanda take so, wanda duk ƙauna ce ya sa yi hakan. Ba dan ya so ba aka ɗaura mishi aure da Azim ba tare da sanin iyayensa ba. Lokacin ana shirin auren Alawiya da ɗan abokin baffansu. Hakan yasa ya tattaro shi da Azim ɗin suka yi Najeriya. Sai dai dawowar tasu iyayen shi suka ce ba su san wannan ba. Bayanin duniyan nan ya yi musu amma sun ƙi fahimtar shi. Sun ɗauki fushi sosai da shi, har baffan shi ma ya furta ba shi ba Ahmad ɗin, ya fice ya bar masa gida, ya kauce al'ada ya ɗauko musu jar fata. Mahaifin Aisha ce kar a yi haka, su yi haƙuri, in don haɗa zumunci ne zai ba da Aisha wa Ahmad ɗin dai zai yi adalci. A nan ne fa Aisha ta ce ba da ita ba, ba ta son shi, ba za ta aure shi ba. Mahaifinta ya fushi da ita a sosai, amma kuma ina ina ashe ma barin gidansu ta yi, ƙarshe ma barin gidansu ta yi ta koma gidan baffanta. Shi ya sanya baki, amma babanta ya ce ba shi ba ita, ta nemi wani uba amma ba shi ba. Baffanta ne yasa ta kawo wanda take so din ya ɗaura mata aure. Baffanta ya rasu, daga nan kuwa ba a sake sanin inda Aisha take ba. Ahmad kuwa haƙurin duniyar nan ya ba wa iyayen shi, da ƙyar ummarsa ya sako, ummarsu ta sako, amma kuma baffansa ya ƙi. Haka yasa ya tattara shi da Azin suka koma India, a tunaninsa zai ba wa baffansa lokaci kamun ya sauko. Bayan komawarsa da shekara ɗaya ya gama makaranta shi da Azin. Nan suke komai New Delhi, a nan ne kuma ya fara kasuwanci har ya fara bunƙasa. Bayan shekara ɗaya Azin ɗin ta samu ciki. Murna a gun Ahmad ba a magana, har Allah ya sauke ta ta samu ya mace inda ta ci Aliya. A nan ne fa zama ya fara sauyawa. Azin ɗin ta fito da wani hali, ƙawaye suka fara zuga ta. Suna hure mata kunne ne da ƙurciyarta ta yi aure kuma har ta ma fara haihuwa, ita kuwa ta hau ta tsaya. Ta sa Ahmad sai da ya sake ta. Ana cikin haka ne kuma sai ga ciki. Nan ta kafe sa sai da ta zubar da ƙyar Ahmad ɗin ya lallaba ta kan yayi mata alƙawari tana haifa mashi ɗan shi zai sake ta. Haka ta haƙura tana jiran lokaci. Bata kula da Aliya ko kaɗan, Ahmad ne ke kula da ita. Haka dai yayi ta lallaɓa ta ɗan har ta zo haihuwa, ta haifo santalelen yaronta, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tun a asibitin take shayar da yaron kuma ta saka shi a gaba sai ya sake ta. Ba dan ya so ba haka ya mata saki ɗaya, dan ma bai mata ba sai da yayi biyu. Ko ɗaukar yaron ba ta yi ba, balle kuma ta bi ta kan kayanta ne. Haka ta tafi, daga ranar kuwa har yau babu labarinta. Haka ya koma gida. A lokacin kuwa Aliya shekarunta 2.5. Shi ya yi ta kula da yaran nasa har ya samar musu nanny mai kula da su kamun kuma ya koma kasuwancinsa. After 5 years ne, Adnan yana 5 years, Aliya tana shekara 8. Nanny ɗinsu ta rasu kuma lokacin papa ɗinsu business nasa ya bunƙasa, bai fiye zama ba ma, ya buɗe kamfanin da dama. Aliya ta ci gaba da kula da Adnan ɗin, suna rayuwarsu su kaɗai. Adnan ya tashi da wani irin hali na rashin fara'a da magana. Idan ka ga murmushinsa to Aliya ne ko kuma papa ɗinsa ne na yi da ya yi masa magana, sannan ba a gane farin cikinsa da kuma baƙin cikinsa. Bai jin magana kowa in ba na Aliya ba da papansa. Bai da ƙarya, magana kuwa komai ɗacinsa in dai gaskiya ce zai faɗa, sai dai ku mutu. Baya son mutane masu raini da shishigi, shi haka rayuwarsa take. Haka suka ci gaba da rayuwa har lokacin papa ɗinsu mai suna Alhaji Abdulmalik da matarsa Hajiya Abida da 'yarsu ɗaya 'yar shekaru 2 mai suna Azima. Abokinsa ne tun a Najeriya, course ya zo ya yi na 2 years don a Colombia yake da zama.
A gefen gidan nasu ne suka zauna. Hajiya Abida tana da mutunci, ita ta ci gaba da kula da Adnan ɗin da Aliya. Duk da baƙin halin irin na Adnan da yake nuna wa Azima, Allah ya ɗaura mata son shi, amma shi tana zuwa gun shi zai mintsine ta saboda ta fara kuka ne a ɗauke ta, amma kuma ba ta daddara, an jima kaɗan za ta dawo gurinsa. Ya ƙi jinin yara ƙwarai, balle kuma Azima ɗin. Ya ƙi jinin yarinyar, ita kuwa tana son shi kamar me. Ta ɓangaren Azin kuwa, tunda ta watsar da 'ya'yanta ko waiwai su bate ba. Lokacin da Aliya ta kai shekara 12, Adnan kuwa yana da shekara 8, lokacin papa ɗinsu ya dawo. Shine zaune fal fal suna hirarsu da farin ciki mahaifiyarsa ta kira sa. Ya yi mamaki ƙwarai, duk da takan kira shi ɗan, amma ya yi mamakin wannan. Bayan ya ɗauka take shaida mashi ya yi gaugawan dawowa gida, mahaifinsa bai da lafiya, yana neman sa kuma ya zo da yaransa duka. Haka ya shaida masu su shirya ba tare da kuma ɓata lokaci ba. Aka ci washe gari suka ɗaga sai Nijar, sai Niger. A Gombe suka sauka, Aminu ne ya zo ɗaukar su, direct asibiti ya wuce da su. Ya samu mahaifin nasa ne cikin rashin lafiya, kuma ya ƙi a fitar da shi, a cewarsa lokacinsa ne ya yi. Ya sa aka ƙi rama masa family, aka tara masa family ga baki ɗaya. Lokacin Aminu ya auri ƙanwar Aisha mai suna Asma'u, suna kiranta da Mami. Ɗansu ɗaya mai suna Amir, sa'an nan Adnan ne, tana da cikin na biyu. Sai Alawiya da yaranta biyu, Afran ita ce farko, sa'an nan Aliya ce, sai kuma Ayan. Shi kuma sa'an Adnan da Amir ne, kansu ɗaya. Yara masu kama ne, duk da kasancewar Adnan da Aliya ruwa biyu ne, amma bai hana kamar su da sauran fitowa ba, su ma farare ne tas. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.